Daga yankin Sharm el-Sheikh na ƙasar Masar, yayin da ake cigaba da tattaunawa akan yunƙurin ƙudurin tsagaita wuta na shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Wani daga cikin jigo a cikin jagororin ƙungiyar Hamas, Tahir El Nunu, ya bayyana cewa tattaunawa na tafiya cikin nasara, inda kowane ɓangare a cikin waɗanda ke wakiltar tattaunawar yana da fata mai kyau na samun ƙwarin gwiwa akan cimma ƙudurori masu kyawun dacewa wanda suka ka iya kawo wani babban abin amfani gurin dakatar da yaƙin tare da saka dukkanin fursunonin kowane ɓangare. Da yake magana da 'yan jarida a lokacin gabatar da tattaunawar, Tahir El Nunu ya bayyana cewa yanayin tattaunawa na tafiya a cikin yanayi mai kyau, inda kowane ɓangare yake cike da kyakkyawan fatan ganin cewa an cimma ƙudurori masu kyawu da aminci da za su kawo ƙarshen yaƙin tare da sakin fursunonin kowane ɓangare. A ɓangare ɗaya kuma a samu janyewar dakarun sojin ƙasar Isra'ila daga cikin yankunan zirin Gaza. Ƙungiyar Hamas ta gabatar da jerin adadin fursunoni waɗanda ta gabatar da sunayensu daga cikin jagororin ƙungiyar waɗanda ke hannun ƙasar Isra'ila, wanda ƙungiyar ke fatan ganin cewa an samu sakin su a nan take, wanda a madadin haka ƙungiyar ta amince da cewa za ta saki mutum 48 da ke riƙe a hannunta, guda 20 rayayyu, yayin da ragowar 28 aka tabbatar da cewa sun kasance gawarwaki ne, duk a cikin ƙudurin da tattaunawa na tsagaita wuta wanda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gabatar mai sharaɗi guda 20. Masu shiga tsakani daga ɓangaren Qatar da kuma Masar na ci gaba da ayyuka dare da rana gurin tabbatar da tsugunar da dukkanin ɓangarorin domin dawwamar da su a cikin yarjejeniyar da ake sa ran za ta cimma babban abin alfahari gurin dakatar da yaƙin tare da musayar fursunoni cikin ƙanƙanin lokaci. To sai dai a cikin tattaunawar an bayyana waɗansu muhimman al'amura wanda suka zama babban ƙalubale. Ƙungiyar Hamas ta buƙaci cewa a bata 'yancin motsi, ma'ana a daina sanya mata idanu gurin tabbatar da cewa ta yi nasarar zaƙulo guraren da gawawwakin mutum 28 'yan cikin ƙasar Isra'ila suka maƙale. Biyo bayan tun a farko ƙungiyar ta bayyana cewa za ta iya sake ragowar waɗanda suka kasance a hannunta cikin gaggawa, amma tana buƙatar ƙarin lokaci gurin zaƙulo ragowar fursunonin da suka rasa ransu wanda suke cikin ɓaraguzan gine-gine sakamakon hare-haren ƙasar ta Isra'ila, inda ta buƙaci a bata cikakken lokaci tare da cire idanu da kan motsinta, ma'ana a bata damar yin motsi a cikin yankunan Gaza. Sai da a ɓangare guda ƙasar Isra'ila na kallon hakan a matsayin wani babban ƙalubale wanda ka iya ba wa ƙungiyar damar ƙara sake gina jikinta, ta dawo da ƙarfinta, ta shiga hayyacinta domin ci gaba da samun ƙaddamar da waɗansu hare-haren akan Isra'ila. Sai dai a ɓangare guda ƙungiyar mayaƙan ta Hamas tana so ta sanya wasu jerin muhimman manyan fursunoni wanda ƙasar Isra'ila ta kame kamar su Marwan Barghouti da kuma babban jagoranta Yahaya da kuma Mohammed Sinwar, wanda ƙasar Isra'ila ta halaka amma gawarwakin har yanzu suna tsare a hannunta. A cikin ƙudurin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya amince tare da ƙaddamarwa, ya buƙaci cewa ƙasar Isra'ila za ta saki fursunonin ƙungiyar Hamas guda 250 a ɓangare guda, ciki kuwa har da wanda aka yanke wa hukuncin kisa ta hanyar ɗaurin rai da rai a cikin kurkukokin ƙasar ta Isra'ila. A ɓangare guda an bayyana wani babban ƙalubale a cikin yarjejeniyar tsagaita wutar, yayin da a ɓangare guda Benjamin Netanyahu yake cikin tsaka mai wuya, yayin da wasu ayarin ministocinsa masu tsaron ra'ayi suke ganin cewa bai dace a amince da wannan ƙuduri da ake buƙatar a saki manya-manyan fursunoni da ake ganin su masu manya-manyan laifuka ba ne ba a cikin gidan ƙasar Isra'ila, yayin da a ɓangare guda wasu dakaru daga cikin sojojin mayaƙan na Hamas, ƙungiyar Qassam Brigade, na yunƙurin yin watsi da tayin matuƙar aka amince da sharaɗukan da ba su yi musu ba, kamar yadda World Journal ta wallafa wani rahoto a baya-bayan nan. Masu wakilci dai a cikin wannan tattaunawar da ake yi a babban birnin na Qatar sun haɗa da Khalil Al-Hayya da Muhammad Darwish, waɗanda suka kasance waɗanda suka tsira da rayukansu ne daga hare-haren ƙasar Qatar wanda ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar. A ɓangare guda kuma ɓangaren ƙasar Isra'ila kuma akwai Ron Dermer da kuma wani wanda yake tabbaci yana kusa da Firaminista Benjamin Netanyahu sun kasance masu shiga tsakani. Amma kuma daga ɓangaren ƙasar Amurka, Jared Kushner da kuma jakada na musamman na ƙasar Amurka wato John Witkoff sun kasance su ne wakilai masu shiga tsakani a cikin tattaunawar.